Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kaftin Ahmad Junaid, kashi na uku, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Tana tuƙi ta ce ina ka nufa? Ba tare da ya kalle ta ba ya gaya mata, ta ce okay. Wayarsa ce ta fara ringing, ya ciro aljihunsa ya ga Al'amin ne. Da kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga ya kara a kunne ya yi shiru. Al'amin ya ce ya ka samu fitowar? Cikin kaushin murya ya ce ba matsalar ka bane wannan. Alamin ya yi dariya ya ce haba dai. Na ga ba ka zo ɗaukan motar ba ne har yanzu. Junaid ya ce eh, zan je in karɓi na Faisal. Alamin ya ce kai ma fa kai na fa fito maka da motar, wallahi ka zo. Ya kamata ka daina min haka wani lokacin. Junaid ya ce kar ka damu, ina hanyar gidan yanzu. Alamin ya ce kaga ka daina wannan. Na fito maka da motar, kawai tsokanar ka nake ɗazu. Junaid ya shiru sanin ba zai iya fushi da abokin nasa ba. Limshe idanu ya yi ya buɗe ya ce okay, sannan ya katse wayar. Juya ya kalli yarinyar ya gaya mata unguwarsu. Al'amin ya ce nan zani. Ta ce okay. Daidai bakin gate ya sa ta tsaya ya juya sannan yana kallon ta ya ce na gode. Ta ce you are welcome. Buɗe motar ya yi zai fita duk da ruwan da ake tsugawa, sai kuma ya juya ya kalle ta. Wayarsa ya ciro ya miƙa mata ya ce samun lambarki, zan miki godiya wani lokacin. Ta ce kana buƙata? Ba sai ka kuma gode min ba, kawai kai min addu'a. Murmushi ya yi ya mayar da wayar aljihunsa ya ce okay, Allah ya saka da alkhairi. Juyawa ta yi bayan motar ta ɗauko raincoat ta miƙa masa ta ce gashi ka sa wannan. Karɓa ya kuma yi mata godiya ya fita daga motar. Ta ja motar ta ta bar wajen. Bin motar ya da kallo daidai lokacin da aka dallara masa wutar fitilar mota. Juyawa ya ga motar Al'amin ce, ƙarasawa ya da sauri riƙe da raincoat ya buɗe front seat ya shiga. Alamin ya ce wace mota ce wannan? Junaid ya ce kawai dai masu taimako ne. Alamin ya taɓa baki ya ce yanzu ka mana adalci kenan Junaid, ko wani malukin na cikin bargo cikin ruwan ƙasa. Cikin ruwa ka sa muna tsaye a titi. Junaid ya ce ni ai ban ce ka fito ba, za ka iya koma abinka. Alamin ya rare shi ya ce eh, in koma ka jawo shi na ko? Junaid ya ce no, ba zan ji ba. Tsaki Alamin ya yi ta da motar suka bar layin. Sai da suka hau kan titi sannan ya ce yanzu ina za mu bi? Junaid ya gaya mishi. Suka kama hanyar inda mahaukaciyar take. Banda tsaki babu abin da Al'amin yake, shi dai Junaid bai ce masa komai ba har suka iso. Junaid ya fara kalle-kallen inda zai hango ta, bai ganta wajen ba, hankalinsa ne ya tashi. Shi da Al'amin kallonsa kawai yake, ya juya ya kalli Al'amin ya ce abokina ban ga wajen ba, ban ganta a wajen ba kuma. Alamin ya ce to me zan yi ne kuma? Haka kawai ka shiga haƙƙina ka hana ni kwanciya cikin sanyin nan. Ko da motar Junaid ya fita cikin ruwan ya fara neman ta. Lokaci ɗaya ya jiƙe jab ya hango ta raɓe jikin bango kusa da wani shago. Ta jiƙe jagab a takura a waje ɗaya. Wani tausayinta ne ya rufe sa, jikinsa ya sanyi sosai. Ya kusa minti 5 tsaye cikin ruwan yana kallon ta sannan ya juya ya koma gun motar ya buɗe. Yana kallon Al'amin cikin sanyin murya ya ce na ganta. Alamin ya ce ya maka kyau. Sai ka buɗe baya ka ɗauki igiya ka ɗaure ta ka ɗauko ta ai. Shiru Junaid ya yana tsaye cikin ruwan yana kallonsa, can ya ce ka zo ka taimaka min to. Alamin ya ce me? Cikin ruwan nan zan taimaka maka? No. Junaid bai kuma cewa komai ba ya buɗe bayan motar ya ɗauki igiyar da ke nan ya rufe ya koma inda mahaukaciyar take.
Kasa ƙarasawa inda mahaukaciyar take kawai yayi, don gabansa sai faɗuwa yake. Da ƙyar ya shahada ya isa gabanta, kallonsa take tana ƙara takurewa waje ɗaya. Sai a sannan ya lura da rawan sanyin da take. A hankali ya ce, "Ki haƙuri baiwar Allah, taimakon ki zan yi." Kamar ta ji me ya ce, ta yunƙura ta miƙe za ta bar wajen da gudu. Fusgo ta ya riƙe ta gam, ta shiga kokawa da shi tana ihu. Alamin na daga mota yana leƙen su, banda dariya babu abin da yake, har da kyakyatawa. Ba ƙaramin wahala ta ba Junaid ba, don da ƙyar ya kai ta ƙasa ya ɗaure hannunta. Shi ma ɗin ba da wai wani ɗauri ya yi sosai ba, don ta ki tsayawa ga wani ƙarfi da take da ke gare ta. Buɗe mota Alamin ne ya fito cikin ruwan ya ƙarasa inda suke da sauri. Karɓar sauran igiyan ya yi, Junaid na riƙe da ita ya ɗaure ta gam. Ihu ta dinga musu tana shure-shure. Alamin ya miƙe ya ce, "Ai sai ka ɗauke ta ko?" Babu musu Junaid ya ɗauke ta, ko kaɗan ba ta da nauyi, ya nufi motar da ita. Alamin na biye da shi a baya yana ‘yar dariya, ya buɗe baya ya saka ta a ciki ya rufe. Yatsune yatsune Al'amin ya shiga ya nufi driver seat. Muryoyi suka ji daga bayansu, duk suka juya. Wasu matasa suka gani tsaye da gora da adda a hannayensu. Da ka gansu ka ga masu gadi. Cikin tsawa suka ce, "Maza ku fito da ita yanzun nan." Kallon Junaid Al'amin ya yi, Al'amin ma haka. Ai kan ka ce me sai ga Junaid cikin mota ya rufe. Alamin na ganin haka shi ma ya shiga motar ya tada da sauri, samarin suka taho da gudu. Cikin hanzari Al'amin ya ja mota suka bar wajen. Bin motar samarin suka yi da gudu suna buga ma motar gora da ƙarfi. Alamin ya dinga cewa, "Ya salam," har suka bar unguwar, abin da yake ta maimaita kenan. Juyawa yana kallon Junaid da ke ta kallon mahaukaciyar da ke fizge-fizge tana son ta kunce kanta. A fusace ya ce, "Kai ka ji irin yadda suka tarwatsa min bayan mota kuwa?" Junaid ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Zan gyara maka motarka idan Allah ya yarda." Kwafa Alamin ya ce, "Ya kamata, da ya fi maka, kuma ka dinga lura da ita kar ta cafko ni mu shiga uku. Yanzu ina muka nufa?" Junaid ne ya gaya mishi ya kama hanyar unguwar. Cikin minti 10 suka iso, har lokacin ruwa ake. Fakin Al'amin yayi yana kallon Junaid ya buɗe motar ya fito. Fitowa ya yi suka shiga gidan a tare. Gidan babba ne ba laifi. Junaid ya sa an gyara gidan ya tsaya kar ya tsaya empty, an sa kujeru da sauran abun buƙata. Alamin ya yi tsaki ya ce, "Lallai a wannan gidan za a aje mahaukaciya, ba sai ta ɓalla wundunan nan ba marasa ƙarfi ta yi ficewarta. Bugu ɗaya idan ta yi ƙofar nan ficewa za ta yi." Junaid ya shafa kansa a hankali ya ce, "To shi suka samo min, ya za a yi?" Alamin ya ce, "Oho, amma idan ta gudu wallahi la'azim ba da ni za ka je nemo ta ba." Da damuwa Junaid ya ce, "To yanzu yaya za mu da ita? Gashi mun ɗauko ta." Alamin ya ce, "Oho, wannan ya rage naka." Zama Junaid ya riƙe kansa can ya ce, "Okay, kawo ta, zan tsaya a nan gadin ta zuwa gobe. Kafin nan sai a samo mata wani gidan." Alamin ya shiga rararsa ya ja tsaki yana kallon agogo. Ya ga 10 ya wuce ya ce, "Kaga mu je can gidana don ni na gaji, sanyi nake ji, kar in yi ma kaina illa haka kawai." Haka ya fice daga falon, Junaid ya bi bayansa ya fita ya kulle gidan. Har suka isa gidan Al'amin babu wanda ya ce komai sai Junaid da ke juyawa lokaci-lokaci yana kallon mahaukaciya. Alamin ya ɗauko makullin gidan da ke motar shi ya fita ya buɗe gate don babu kowa a gidan. Dawowa ya cikin motar ya shiga kamfan ɗin da motar. Yana gama fakin ya juya yana kallon Junaid ya ce, "Ni yanzu mahaukaciya ce mace ta farko da za ta fara shigar min gida bayan mahaifiyata maimakon matata.
Junaid bai tanka mishi ba, Alamin ya yi tsaki yana girgiza kai. Ya fito daga motar ya nufi cikin gidan. Junaid ya fito ya bi bayan shi, a balkoni ya tsaya ya canja change over ɗin gidan don akwai wuta. Ya juya yana kallon Junaid ya ce, "To ni zan fito maka da mahaukaciyar ne?" Junaid ya girgiza kai ya juya ya koma gun motar. Bai sha wahalar ɗauko ta ba don sosai Amin ya ɗaure ta kuma duk ta yi laushi, ihu take tana shure-shure. Har suka shigo falon ya dire ta a ƙasa. Yana kallon ta Alamin ya riƙe haɓa yana kallon ta ya ce, "Ikon Allah, muna zaman zaman mu Junaid ya ja mana." Juyawa Junaid ya yana kallon sa, Alamin ya yi tsaki ya nufi stairs. Junaid ya lumshe ido ya buɗe ya bi bayansa ɗaki ya same shi ya buɗe durowar kayansa, da alama kaya zai canja. Junaid ya ce, "Mun yi latti fa yanzu. Mu sake ta sai mu wuce ko?" Alamin ya ce, "Tsaya tukun, wai kai za ka dinga tsayawa da ita a gidan?" Junaid ya ɗan yi shiru yana kallonsa sai kuma ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "No, zan sa a samo min 'yar dattijuwa da za ta tsaya da ita. Kuma sannan za a nemo mai gadi." Alamin ya kwaɓa baki ya cire jikakken skirt ɗin jikinsa. Shirt ɗin jikinsa da wando ya fiddo wasu kayan ya sa. Sai a sannan ya juya ya kalli Junaid da ke zaune gefen gadon ɗakin. Yana kallon sa ya ce, "Kai ba za ka canja kaya ba?" Miƙewa Junaid ya yi ba tare da ya kalle shi ba ya fice daga ɗakin. Dariya Alamin ya yi sanin haushinsa kawai Junaid yake ji. Sai dai da aka rushe katangar China da kowane katanga ma zan kuma cewa Allah ya yi min da su oho. Falo Alamin ya sauko ya samu Junaid tsaye bayan kujera yana kallon mahaukaciyar. Alamin ya ce, "To ai sai ka ɗauke ta ka kai ta spare room ka ajiye ta, ka kunce wannan igiyar." Karasawa falon Junaid ya yi yadda Alamin ya ce masa. Yana kunce igiyar a ɗaki ya fice da sauri ya ja ƙofar. Kulle ƙofar falon Alamin ya yi bayan sun fito har lokacin ruwan da ake bai tsaya ba. Alamin ya ɗan yi tsaki ya sa kai ya shiga ruwan ya nufi gate ɗin. Binsa Junaid ya yi a baya ba tare da ya damu da hakan ba. Sai a sannan ya dinga jin sanyi na shigarsa ba kaɗan ba. Alamin ya kulle gate ɗin daga wajen bayan sun fito suka shiga mota suna hawa kan titi. Alamin ya yi murmushi ganin yadda Junaid yake rawar ɗari. Ya kwafa ya ce, "Ai baka fara rawar sanyi ba tukun malam. Sai ran da 'yan gidanku suka samu labarin mahaukaciyar nan. Na tabbata Obin ma ya yi kaɗan ya sa ka daina rawar sanyi." Share shi Junaid ya Alamin ya yi dariya. Yana kallon sa ya ce, "Mu je can gidanmu idan ya so da asuba sai ka koma gida. Dan kana koma gida yanzu momi ta kama ka har duka na tabbata za ta iya maka. Ni kam na girma babu abin da ummi na za ta ce min." Yana magana ne yana kyalkyala dariya, shi dai Junaid bai tanka masa ba dan sanyin da yake ji ma kaɗai ya ishe shi. Kuma ya san gaskiya ya faɗi, yana koma gida yanzu momi za ta ɗaga hankali. Ba za kuma ta bar shi ba sai ya faɗi daga inda yake cikin ruwan nan. Alamin na gama parking a parking lot ɗin gidansu ya juya yana kallon Junaid ya ce, "Mu tafi ko?" Buɗe motar Junaid ya fito ya nufi cikin gidan da sauri don ba ƙaramin sanyi yake ji ba. Babu kowa a falon ya nufi ɗakin Al'amin, bathroom ya shiga ya haɗa ruwa mai ɗumi sosai ya yi wanka. Ko da ya fito Al'amin na zaune yana shan tea. Ya fito da rigar sanyi babba a closet bayan ya goge jikinsa ya sa. Wayarsa ya ɗauka yana dubawa ko bai jiƙe ba sannan ya ajiye gaban mirror ya dawo ya kwanciyarsa ya ja bargo ba tare da ya kalli Alamin ba. Alamin ya ce, "Ba za ka sha tea ba?" Share shi Junaid ya yi. Alamin ya yi murmushi sanin ba zai kula shi ba ya ce, "To fa gwara ka tashi ka sha magani kar ka kasa tashi gobe. Ana kuma tambaya ta ba si zan tona wallahi." Dariya Alamin ya dinga yi jin Junaid bai tanka ba har yanzu.
Ya miƙe da ko paracetamol ya dawo da gorar ruwa ya zauna gefensa ya ce, "Kaga, tashi ka sha kafin ka kwanta, kar ka tashi da mura gobe." Yana murmushi ya ƙare maganar. Miƙewa Junaid ya karɓi maganin da ruwa ya kora ya koma ya kwanta. Don shi kansa ya san ba tare da wannan ba ba zai tashi lafiya gobe ba. Washe gari da asuba kafin a yi sallah Junaid ya ce zai tafi bayan ya ɗaura alwala ya raka'atan alfajir. Bai yarda ya ɗau motar Al'amin ba don ya san hakan na iya tona masa asiri, ko mom ɗin Al'amin ba ta san yana gidan ba. Al'amin ya raka shi bakin titi ya tsayar masa da daidaita don cewa ya bai iya ba. Ana ƙoƙarin tada sallah ya iso unguwarsu na Government Reserve Area. Masallaci kawai yana shiga, ana idarwa ya daɗe zaune yana azkar har ya ga fita abbansa, sannan ya miƙe ya bi bayan shi. Part ɗinsa ya nufa ya gaishe shi ya amsa masa, sannan ya ce, "Kana mura ne, Ahmad?" Junaid ya girgiza kai ya ce, "Ya ma yi sauƙi Abba, ina shan magani." Abba ya ce, "Ya yi kyau, babu damuwa ko?" Junaid ya shafa kai ya ce, "Eh Abba." Abba ya ce, "To Allah ya maka albarka." Junaid ya ce, "Amin Abba." Abba ya ce, "Gobe zan fita zuwa Germany. Tafiyar ya zo min da gaggawa ne kamar yadda na saba. Na bar ma family ɗina a hannun kaɗana." Junaid ya ce, "To Allah ya kai mu Abba. Allah ya sa ka je lafiya ka da lafiya." Abba ya ce, "Insha Allah." Ya shafa kansa ya ce, "Amin." Miƙewa Junaid ya yi ya ce, "Lokacin break Abba, bari in je in shirya zuwa aiki." Abba ya ce, "To shi kenan, Allah ya maka albarka." Fita ya yi ya nufi ɓangarensa. Cikin mintunan da ba su fice 20 bai shirya cikin uniform ɗinsa na dark blue navy trouser da light blue shirt. Ya sa navy blue bayan ya feshe jikinsa da turare ya riƙe hularsa a hannu. Ya yi kyau har ya gaji da haɗuwa, lips ɗin nan nashi ya shafa kamar ya shafa jan baki. Ya buɗe manyan idanunsa sanin bai fa shafa komai ba. Ya daga kafaɗa ya fita zuwa side ɗin mom ɗin shi. Fatima da ke shara a balcony ta gaida shi ya amsa ya shiga falon. Momi na jera masa breakfast ɗin shi a dining ya same ta. Ya nufi dining ɗin ya mata side hug ne ya kwanta jikinta a hankali ya ce, "Sabahul khair ummi na." Momi ta yi murmushi ta ce, "Ya kake? Baka rufe windows ba ne jiya? Na ji kamar mura ne ke neman kama ka." Shagwaɓe mata ya ce, "Na rufe mana Momi." Ta rare shi ta ce, "To ka bar AC a kunne ko?" Ya girgiza kai ya ce, "No Momi. Kin san yanzu lokacin ruwa ne kuma tunda na dawo ciki nake fita aiki. Shi yasa kamar muran ke son kama ni." Ta ce, "To shi kenan. Zan kawo maka lema dan ban ga amfanin raincoat ɗin da kake sawa ba." Ya ce, "A'a, ni na fi son raincoat ɗina. Umbrella sai ka ce mace Momi." Ta ce, "To idan na baka kar ka yi amfani da shi." Ɗan gabar da kansa ya yi ya zauna yana kallon yadda take haɗa masa tea. Plate ɗin dankali da ta zuba masa ya jawo ya shiga ci ya ce, "Aisha ta koma ne Momi?" Momi ta ce, "Tun jiya." Daga haka ta bar dining ɗin ta shiga ɗaki. A hankali Junaid ya ajiye fork ɗin hannun shi tunawa da mahaukaciya da suka ɗauko jiya da ya yi. Har Momi ta fito bai kuma cin komai ba. Ta kalli agogo ta kalle shi ta ce, "Kana kallon agogo dai ko?" Yayyake ya ci gaba da cin dankalin Turawan. Kawai ya dinga yi don nema don baya jin daɗin abincin. "Allah ya amfana Mom, thanks, na gode." Ta ce, "Welcome. But ka tabbata ka shiga ka gaida mutan gidan yau." Don haɗe rai ya yi amma dai da yake baya mata musu cewa ya to, "To Momi." Ta raka shi har balcony ya yi side ɗin step mom ɗin nashi. Ɓangaren Hajiya Fati ya fara shiga, tana zaune da Muhibba a falo da Rabi'a da ke gugan hijab. Ya zauna kan kujera hannunsa riƙe da hularsa mai kaman facing cap.
Ɗauke da wani irin captain ship a jiki. Ya yi ƙasa da kai ya ce, "Ina kwana, Hajiya?" A daƙile ta ce, "Lafiya lau, ɗan gwal." Haɗe rai yayi yana juya hular hannunsa. Rabi'a ta ce, "Na kwana ya Ahmad." Ya ce, "Lafiya lau, ya school?" Ta ce, "Alhamdulillah." Muhibba da ke ta kallon sa ko ƙifta ba ta yi ba, ganin ko kallon inda take bai yi ba. Cikin wani siririn murya ta ce, "Na kwana yaya aji." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Lafiya lau, sannu." Kuma ya miƙe ya nufi ƙofa ya ce, "Na tafi aiki, Hajiya." Bata tanka mashi ba har ya fita. Ta kalla Hajiya ta ce, "Hajiya, kin ga ko amsa gaisuwa ta bai sanyi ma." Hajiya Fati ta yi wani murmushi mai wuyar fassara ba tare da ta ce komai ba. Rabi'a ta yi ‘yar dariya tana goganta ta ce, "Aiki." Harara uwarta ta wurga mata, ko sanin tana yi ba ta yi ba. Fat ɗin Hajiya Bilki Junaid ya nufa. Babu kowa a falon, ya nemi gu ya zauna yana kallon agogon hannunsa. Daga kicin Khadija ta fito ta ɗan zara ido ta ce, "La yaya Ahmad, ashe kana nan, good morning." Ya murmushi ya ce, "Morning, lil sister, ya school?" Ta ƙaraso kusa da shi ta shagwaɓa murya ta ce, "Lafiya lau. Please yaya, ka ɗan yi min transfer 5K mana. Friend ɗita tana da birthday gobe. Zan siya mata turare." Ce, "Ki je ki samu Abba mana. Ai bai tafi ba." Ta ɗan ɓata rai ta ce, "Shekaran jiya ba ya canja min waya." Ya ce, "Ok, to later." Hajiya Bilki ce ta shigo falon, kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kai. Tana kallon Khadija ta ce, "Ke dan uwarki, me ya haɗa ki da Suhaima kike mata fitsara?" Khadija ta haɗe rai ta juya ta koma kicin. Junaid ya kasa da kai ya ce, "Ina kwana, Umma?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Lafiya lau." Suhaima ce ta shigo falon, da alamar muryarsa ta ji ta ce, "Ina kwana ya Ahmad." Miƙewa ya ce, "Lafiya lau." Daga haka ya ce, "Hajiya, na tafi aiki, Umma." Bai jira cewa ta ya fice, ta bi shi da rara. Suhaima ta samu waje ta zauna ta zabga tagumi tana kallon Umma. Junaid na zuwa gun aiki ya ɗauki permission, ƙarfe 11 ya fito. Direbin ya zuwa cleaning ɗin dad ɗin Al'amin, yana riƙe da hularsa ya haura sama zuwa ofis ɗin Al'amin. Nurse ɗin suka bi shi da kallo, ko ƙifta babu lokacin da ya shigo. Ya shiga ofis ɗin yana attending ɗin wata mara lafiya ya same shi. Ba tare da ya kalle su ba ya shige bedroom ɗin, zama yana addu'ar Allah ya sa ba zai ɗau lokaci da mara lafiyan nasa ba. Ko minti 5 ba a yi ba sai ga Al'amin ya shigo, yana kallon sa ya ce, "Ya, duty ɗin naka ya kuma shifting zuwa yamma ne?" Junaid ya ce, "No, yarinyar da muka bari ƙulla a gida fa." Alamin ya haɗe rai ya galla masa rara ya ce, "Kaga za ka fara ɗaga mutum hankali ko da sassafen nan. To me za a yi mata yanzu? Ba sai zuwa yamma in mun gama aiki ba?" Junaid ya girgiza kai ya ce, "Yanzu fi sabilillah ba za ka fito ba da ka fito ba kai breakfast ba, dakta? Ita ba mutum ba ce da za a bar ta ba ruwa ba abinci har zuwa yamma?" Alamin ya masa wani kallo ya ce, "To wai wa ya hana ka zuwa kai kai mata abincin yanzu? Iyaka ka zo ka ce in baka makullin gida in baka, ka ƙyale ni kaftin, ni na gaji da haka." Junaidu ya lumshe ido ya riƙe kansa don wulaƙancin Al'amin ya fara isan shi. Miƙewa ya ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Okay, ba na makullin." Alamin ya ɗan shafa kai ya ce, "Shi kenan, ka yi haƙuri. Haka ne kuma fa ya kamata a kai mata abinci. Tunda ita ma mutum ce kamar Junaid." Ficewa Junaid ya bar masa ɗakin, Al'amin ya dariya ya bi bayan shi, makullin gidan da ke tebul ɗinsa ya ɗauka. Ganin Junaid ya bar ofis ɗin shi ma ya fita, kusan a tare suka iso gun motar Junaid. Alamin ya buɗe gaba ya shiga, Junaid ma ya shiga ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Kaga, ka bani mukulli ka fice min a mota." Alamin ya gyara zama ya ce, "To fitar da ni mu gani." Junaid ya fi minti 5 bai tada motar ba, Alamin kuma ya ki fita. Sanin ba fitar zai yi ba kawai ya tada motar ya ja suka bar asibitin.
Wani wajen abinci ya fara biyawa ya siyo abinci da ruwa sai Hollandia drink. Alamin ya riƙe kai ya dinga dariya da ya ga Hollandia. Shi dai Junaid bai tanka mashi ba sai da suka hau hanyar zuwa gidan. Ya ce, "Ka ga malam, da ka rufa ma kanka asiri ka buɗe Hollandiyan nan mun shinye. Dama ka ga ƙishirwa nake ji, banda haka ina ta san wani Hollandiya in ba neman magana irin naka ba." Driving kawai Junaid yake bai tanka shi ba. Alamin ya yi dariyar sami isarsa yana mamakin Junaid. A waje suka yi fakin motar, Alamin ya buɗe gidan suka shiga. Kallon Junaid ya yi da ya tsaya ya ce, "A'a to ka shiga gaba mana goga." Murmushi Junaid ya yi bai ce komai ba yana shafa kai don shi har ga Allah tsoro yake. Alamin ya dinga ƙyalƙyala dariya har suka isa ƙofa, Junaid na biye da shi a baya. Ta uwa, a nan za mu dakata sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Bisalam, mu kwana lafiya.